بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Kamar yadda aka sani, yadda aka saba, yau Alhamis mun saba program na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Yau ma gashi Allah ya sake ba mu dama. Akwai tambayoyi a nan da ta'alim, akwai kuma wanda yan uwa ke rubuta a shafinmu na Facebook. Za mu duba wanda muka gani, kuma in muna cikin yi, in Allah ya sa wani ya gani ya turo tambaya kai tsaye, za mu yi ƙoƙarin amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. A nan wurin mai tambaya na cewa, "Assalamu alaikum warahmatullah." Ya ce idan aka yi hatsari a mota sai ya kai da har wanda aka buge ɗin ya mutu, ya ce to waye mai kafara, direba ko hadda mai mota? To a nan shi wanda zai kafara direba ne, of course, tunda shi ne asababul mubashir na mutuwan shi wannan bawan Allah wanda ya zama victim na accident. Kuma wannan da shi ne abin da ke akwai, tunda mota ba makami ba ne, abun hawa ne. Kuma ya ɗibi jama'a ne saboda shi ma, saboda in an ce menene ya kai ga mutuwansa, za a ce wane ne sababi ga mutuwansa na kuskure. To shi yasa zai zama wato shi ya kamata ya azumi ɗin. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma yauwa, to sai mu duba kuma waɗanda yan uwa da suke turowa ta shafi na karatu. Kamar yadda muka faɗa, muna cikin magana, idan Allah ya sa wani yana tambaya ya turo mana a lokaci guda, kuma cikin ɗaliban makaranta in wani akwai tambayar da aka tura masa cewa ya aika mana, sai ya aiko mana kai tsaye insha Allah. Sai mu ƙoƙarin amsa gurgudan abin da Allah ya sanar da mu. Yauwa, kamar yadda na faɗa, muna nan kai tsaye, wanda duk ya ga program ɗin yana iya rubuta mana tambaya, kuma za mu gani insha Allah a shafi. A lokaci guda kuma za mu yi ƙasa mu duba tambayoyin da aka rubuto, da yake kamar mun ɗan kwana biyu ba a yi program ɗin ba. Akwai tambayoyi da nima na sha gani haka ina duba page sai in ga tambaya da niyan kuma in muka dawo karatu insha Allah za a koma kanta. To, shi ɗan uwa da yake wannan tambaya kan maganan kisa na kuskure, mun riga mun sani kafin mu samu wata tambayar sabuwa cewa sai mu yi wannan. Mun riga mun sani cewa yauwa, ga wani ɗan uwa ya rubuta tambaya yanzu kai tsaye kan abin da shafi sujudu sahwi. Yana cewa, yauwa, yana cewa, "Assalamu alaikum. Idan ina sallah na yi ƙari, na yi ba'adi, sai na sake yin tahiya, ko sai na sake yin tahiya ko ba dole ba ne?"
Idan mutum ya ƙari a sallah, ai ba'adi zai yi. In ya yi sujjada guda biyu, sai ya yi tahiyya, sai ya sallame. In ya ragi kuma, kamar yadda aka sani, kabli zai yi a Malikiya kenan. Tare da mazahib akwai mazhabar da akwai wasu mazhabobin da ke gani ƙari kowane iri kabli ne, wani ƙari ko ragi kabli ne, wani suna ganin kuma ragi ko ƙari ba'adi ne. Amma mu a Malikiya ƙari shi ne ake wa kabli, shi ake wa ƙari, shi ake wa ba'adi, ragi kuma a yi masa kabli sai ya zama cikawa kenan. Wannan shi ne. Sai yau kafin mu samu wata tambayar, ayoyin cikin Suratul Nisa su suka zo da maganar kisan hari na kuskure. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa yasaddaqu. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum fa tahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa diyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Wa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Sadaqallahu alazim. Cewa ba yadda za a yi mumini ya kashe mumini sai da kuskure. Wannan ayoyi sun sauka ne kamar yadda malaman tafsiri ke faɗi, lokacin da aka je yaƙi, Sayyidina Usama bin Zaidi, ana cewa ma shine kwamandan yaƙi. Sannan da aka je wannan yaƙi, sai yana ganin wani mutum yana ta kashe musulmai, yana ta kashe musulmai, fitattu ma a cikin sojojin musulmi. Sai laɓaɓo ya yo kan shi, yana zuwa zai sare shi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na musulunta, ni musulmi ne. Sai ya ce ina tsoro kaji, sa takobi ya kashe shi. To kashe shi nan da ya ashe, to kashe shi nan da ya ashe shi ne fa sai aka samu da aka dawo Madina, cikin sahabban waɗansu suka zo su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga fa abin da ya faru tsakanin Usama bin Zaidin da wani kafiri. Ya zo zai sare shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni musulmi ne. Kafirin nan duk da ya faɗi haka sai ya sare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Usama ya dawo ya ce masa, ya aka yi, ba ni labari, ya kuka wajen yaƙi? Ce yana gaya masa, yana gaya masa, har sai ya zo kan maganan shi da kansa Usama ya ba shi labarin yadda suke da wancan kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɓaci, sai faɗa, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu kashe shi kai bayan kai ka ji ya ce la ilaha illallah? Sai ce ma qala illa taqiyatan ya Rasulullah. Ya sallah, tsoro ya ji kawai ya faɗa, ce halla shaqaqta an qalbihi fara'aita dhalik, nana ka keta zuciyarsa ka tsaga ta, ka gani cewa la ilaha illallah ba ta kai zuciya ba, tsoro ya ji. A wata ruwaya ma yana cewa Rasulullahi, qad qatala fulanan wa fulanan wa fulanan. Ya sallah, kan fa in kashe sai da ya kashe wani da wani da wani fitattu a cikin sahabbai. Ke ga kashe sai ce la ilaha illallah. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, fa kaifa bi la ilaha illallah, ya kake son ne da la ilaha illallah nasa? Kai me ka faɗa aka ce musu? Yace fa ma zala yuraddiduha hatta tamannaitu anni lam uslim qabla yawma idh. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana nanata wannan fa kaifa bi la ilaha illallah, sai da bai shiru ba sai da na yi nadama, na ce ina ma a ce ma yau na zo musulunta, da ni ba musulmi ba ne, saboda firgici. To ba abin da ya raba shi da hukuncin kisa sai ayoyin nan da suka sauko, ma kana an yuqtala illa khata. To shi ne ya faɗi hukuncin kisan kuskure, ga yadda za a biya diya, kuma ya azumi, za a ‘yantar da bawa, fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa yasaddaqu. Sai sun ce sun yafe.
Amma ko sun yafe, Allah kan ba zai yafe kafara ba. ‘Yantar da bawa mumini in ba mu samu ba. Sannan sai fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, sai a yi azumin kwana 60 a jere. To wannan shi. To bari mu ƙara duba da Darut Ta'lim, saboda yawanci nan ne ‘yan uwa suka saba turo tambaya. Wani yana tambaya kan hadisin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wanda ya sa Miqdad ya tambaya masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa me hukuncin mutumin da yake yawan mazi, yana da salisul mazi, akwai salisul bauli, akwai salisul mazi, akwai salisul. To me salisul mazi ya zai yi wanda koyaushe mazi yana yawan zuba masa? Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koyaushe in ya zo sallah ya tsarki kuma ya alwala. To shi ne mai tambayan ke cewa wai shin tufafin da ke jikin kama sai ka wanke shi kenan, ko kuma idan ka wanke iya wajen da najasar ya taɓa ya isa? A in ka wanke iya inda najasar ya taɓa a jikin wandon kawai ya isa, kai tsarki kuma sai kai alwala. To wannan shi ne insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma sai still da Allah ‘yan uwa da suke kai, idan sun ga tambayoyi, idan suka ga tambayoyin da a Darut Ta'lim wanda can sama suke, sai su sake reposting saboda mu gani amsa insha Allah, mu jira abin da Allah ya sanar da mu. Wannan na tambaya cewa, "Assalamu alaikum, muna tambaya ne akan matar da mijinta ya sake ta saki ɗaya, ya dawo da ita, daga baya ya ƙara mata ɗaya kafin ta gama iddarta, sai kuma ya rasu. Tana da gadonsa ko babu?" To in mace tana cikin idda miji ya rasu, wannan tana cikin zimmansa kenan, tunda bata gama idda ba, zai zama za a raba gado da ita saboda bata gama ba. Ma watakila ma ta yiwu ma bai da lafiya lokacin da ya sake ta, don ba lafiya ya sake ta kan ma a ce bai warke daga wannan ciwon ba, ta gama idda. Ya ta aure wani, shi ma ya kwanta rashin lafiya, shi ma ya sake ta. Kuma a wannan ciwon na farkon ya rasu, na biyun shi ma ya sake ta, ya kwanta rashin lafiya, yana cikin rashin lafiya ya sake ta, ta je ta auri wani na uku, shi ma ya kwanta rashin lafiya. To waɗannan duka mazajen nan ko nawa ne, in dai ba su tashi a wannan ciwon ba suka rasu, to matan nan tana da gado, saboda shari'a tana tuhuman cewa ko dama ta yi cikin saboda hana ta samun gado. To don haka dole ta samu gado.
Wannan kuma yana tambaya yake cewa mutum ne ya saki matarsa, sai bayan sakin ta ce tana jini, ya hukuncin saki yake? To wannan saki a mazhabar Malikiya ta saku, amma dukkan malaman fiqh mazhabobi har ma waje da mazhabobin sun yi ittifaqi. Na ce waje ina nufin kamar mazhabar Zahiriya ko na Lais ibn Sa'ad al-Misri ko na Ibrahim Nakha'i da sauransu, ko riwayoyi da aka karɓo wajen su Sufyan Sauri da ire-irensu. To duka sun yi ijma'i cewa sakin saki na bid'a ne, saboda hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa an saki mata tana idda, kuma ya maida auren, kuma ya ce ga yadda za a riƙa saki. Shi wanda ya saka ya ce to ya riƙe ta sai ta gama iddanta na jini, ta yi tsarki, bai kwanta da ita cikin wannan tsarkin ba, misali ta yi cikin wani jinin, ta yi tsarki, sannan ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. To kaga wannan kenan. Amma a Malikiya sakin yayi, amma dai sakin da sauran mazahib kamar Shafi'iyya da wannan Hanafiya, Hanabila su ne kawai saki ba saki cikin idda bai sakin bai yi ba, amma mu a mazhabin na Malikiya ta saku. To wannan shine abin da yake akwai. Allah ta'ala alam. Kuma wannan tambaya ce, mutum ne ya tarar ana sallah, ana sallar gawa, sai ya join ba tare da sanin kabbara nawa aka yi ba. Shin me zai karanta yayin da ya bana ya shiga sallah? Abin da zai karanta shi a lokacin, Allahumma ighfir lahu warhamhu, namiji ne, in mace ce, Allahumma ighfir lahu warhamha wa'fu anha da sauransu, zai ta karanta. Idan aka sallame, to sai ya mai kabbarorin da ya rasa. Haka muka ga malamanmu suna yi, wato na Malikiya, sai ya mai da kabbarorin shi kenan, sai ya yi wannan, sai ya sallame. Yau sai kuma so a nan da Darut Ta'lim sofa ina ganin ban ga wani tambaya ba, kuma wataƙila ko babu a kusa. Zai bari mu je shafin Facebook, wataƙila ko za a samu wani ya turo. Yauwa, ga wannan tambaya. Tambaya na ita ce, muridi ko muƙaddami zai iya yin wazifa sau biyu a rana? Musamman muƙaddami zai jagoranci da asuba, bayan magariba ya sake jagoranci. To muƙaddami shi wazifa sau ɗaya yake, ba sau biyu ba. In ka yi na biyu ma sai dai zama matsayin na nafila, amma sau ɗaya yake. In ya buɗe na safe, to sai ya bari wani mai wajibin ya buɗe na yamma. Saboda me? Saboda shi da niyan nafila zai, su kuma da niyan farilla za su. Kaga kamata a ce mai nafila shi zai ja, sai dai kuma in watakila nauyinsa da girmansa da sauransu da wannan ɗinsa ba samu da zai iya buɗe wanda yake buƙatar yi mutu wannan kuma. Amma dai kamata ya yi tun da ya riga ya nasa na farilla, su shi nafila zai bi, to shi sai ya bi na nafila. Kiyasan ala mazhabin Malikiya na cewa wanda ya zo sallan nafila ba zai farilla ba mazhabin Malikiya, kuma shehin ba Maliki ne shi, Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa, to sai ya zama kan wannan kenan shi. Wallahu ta'ala. Tsarki ba.
Yawwa, ga wannan yana tambaya ce wai, "Assalamu alaikum. Shin ya halatta a auri macen da aurenta ya mutu ba tare da ta yi idda, saboda taɓa shiga tsakaninta da tsohon mijinta ba, ma'ana sun kwanta tare amma bai taɓa taɓa ta ba?" To, in ya tabbata a hakan bai taɓa taɓa ta ba, aya cikin Suratul Ahzab ta bayyana cewa mace ba ta da idda da za ta yi wa mijin da ya aure ta bai kwanta da ita ba. Ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. In ku auri mata mu'minai sai kuka sake su kafin wato ku kwanta da su, to ba wata idda fa da za su yi. Kyautata musu ko ku sallame su sallama mai kyau. Da wannan shi. Sai yawwa. Yawwa, ga wani kuma yake tambaya, ya ce, "Assalamu alaikum. Tambaya ta, ana sallah an yi raka'a ɗaya, sai na zo na shiga sahun gaba, sai limamin alwalarsa ta warware, sai ya janyo na ƙarasa wa mamu sallar. Idan na yi raka'a uku, ya zan yi?" To ana bin ka raka'a ɗaya, raka'a uku sai ka nuna musu.